An kaddamar da tsarin sayar da abincin ne cikin farashi mai sauƙi a birnin Walam da ke cikin jihar Tilaberi, inda ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasa Abdullahi Saidu ya jagoranci soma sayar da abincin cikin farashi mai sauƙi, sannan waɗanda suke da babban rauni a ba su kyauta. To koya ne aka tsara sayar da abincin a bana? Na Yusa Djimrao ɗaya ne daga cikin masu baiwa ministan kula da harkokin kasuwancin shawara a ƙasar ta Nijar.
Kowane gwamna, kowane prefe, kowane mayor an ba shi umarni na shi tsari yadda za a kwamiti a ko'ina, wannan kwamiti ya kasance da 'yan hula da mata da malamai da ma'aikatan gwamnati su zamna su gudanar da wannan aiki. Akwai sai da abinci a rahusa, kuma akwai gungu na al'umma wanda damana ta bishe su ko ambaliyar ruwa ta ci gonakinsu bara, wanda za a ba wannan abinci kyauta.
Abincin da ake sayarwa cikin sauƙi sun haɗa da hatsi, masara da shinkafa, wanda a bara akasari aka saye su daga manoma, saura kuma aka shigo da su daga ƙasashen waje. To ko a wani farashi ne ake sayarwa jama'a wannan abinci a bana? Mai baiwa ministan kasuwanci shawara na Yusuf Djimrao ya ba da amsa.
Sai da shi santolo mai kilogram 100 shika 13 ne na hatsi da dawa da masara. Shi kuma buhun shinkafa mai kilogram 25 shika 11 ne za a saida shi. Wannan saida kuma ana iya yin ta tiya tiya gwargwadon hali na al'ummarmu.
Ga mazauna yankunan karkara dai fatansu shine na a kai musu abinci mai yawa da yadda za su jima suna saye sannan a hankali daidai ƙarfinsu. Kuma a cewar Sahabi Awal Junju, wani manomi da ke garin Junju, ya ce muhimmancin wannan tsari a gare su shine na ganin ya saukar da farashi har ma daga 'yan kasuwa.
Sai da abinci mai farashi mai sauƙi ga al'umma nan karkarar ta Jinju yana da tasiri ƙwarai da gaske. Na farko dai al'umma na ganin sauƙi ga tsadar rayuwa, kuma yana karyar da farashi na abinci da an kawo shi insha Allah sai ga abinci dole ya sauka ga masu tsada, masu guri duk sai ka iske gurin ya sauka. Abin da ake jira dai a ga an kawo abincin isasshe ga al'umma, don ko an kaddamar da abu in ba a kawo mutane ba fa abin bai yi ba.
Sai dai kuma a daidai wannan lokaci da wasu ke fatan shiga cikin wannan tsari na sayan abinci cikin rahusa, wasu kuma na can cikin zulumin inda za su shiga tare da iyalansu, ta sabili da gidajensu da suka rasa ko filaye sakamakon rusau. Rahila Umaru da ta rasa filaye da na ji ta bakinta koya suka ji da wannan batu na farashi mai sauƙi, ta ce su da rusau ya shafa hankalinsu baya wannan ɓangare a yanzu.
Lalle gaskiya ne, akwai talakawan da sai da abincin a cikin farashi mai rahusa yana kawo musu sauƙi cikin rayuwarsu. Amma gaskiya akwai wa'anda yanzu wurin kwana ma ya gagare su, kaka da iyali, kaka da mata da iya, ko kuma wasu akwai uwayensu da sun ka gina ma gida ya su shiga. Yanzu a zo a ce a kwana a tashi a ce mutanen nan ba su da wurin zuwa, hankalinka ba zai kawo wajen sai da abinci mai rahusa. Ga gidanka nan an rushe ko ga hilinka nan an amshe, kenan wannan ba ƙaramin tashin hankali ne ba al'umma.
Sautari dai ana shirya irin wannan sayar da abinci cikin farashi mai sauƙi, amma kuma ana samun wasu na yin sama da faɗi da abincin, ko kuma sai ka ga wasu wuraren ba a kai adadin abincin da ta kamata a ce an kai ba, inda da dama ke kira da cewa bi sau da kafafa ya zama wajibi domin kowace al'umma ta samu cin gajiyar tsarin. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.